Suna wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. A duk lokacin da aka ce an haifi jariri, akan raɗa masa suna domin a riƙa kiransa da wannan suna. Sai dai a al'adun Malam Bahaushe a shekarun baya, da dama daga cikin iyaye idan suka haifi 'ya'yansu tun daga kan na farko zuwa na biyu, wasu ma zuwa 'ya'ya na uku, ba sa iya kiran sunayensu. Wasu ma ba sa iya kiran sunan mazajensu a wancan lokaci. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin ɓangaren mata da maza. A nasu ɓangaren, yaya suka kalli al'adu irin na alkunya daga cikin al'adun Malam Bahaushe?
Sunana Muhammad Alkasim, wanda aka fi sani na da Gamba Ɗan Koli. A tana irin suturu da cimaka da wasu abubuwa ɗabi'u mabambanta, muna ƙoƙarin sai mun kwaikwayi na Turawan Yamma, domin a tunanin wasunmu wannan shine ci gaba, shine kuma wayewa, bayan kuma ci gaba ne irin na mai haƙar rijiya. To haka wajen alkunya ɗin, ai za mu ɗauko wannan ko daga gidan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai daga cikin matayensa da aka yi musu alkunya ba a faɗar sunayensu gatsar haka. Duk sunayen matan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ɗaya ne wanda zaka ji ko da a ruwaya hadisi an rawaito a ce an wance kai tsaye, sai dai a ce a biyuwa ne, a ummuwa ne, ko a dai za wani lakabi musamman da za a gane alkunya ne ake na wance ake nufi. So saboda haka gaskiyar magana, wannan ɗabi'a ta Hausawa, ko in ce al'ada ta Hausawa ta ɓoye suna alkunya, ɗabi'a ce mai kyau, wanda kuma a ƙa'ida ma na shari'a a cikin maƙasid akwai maganar al'ada. Al'adatu muhakkamatun, ita kanta al'ada akwai inda addini ma yana tabbatar da ita, muddin ba ta saba wa umarnin Allah ko umarnin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sarahatan, za a iya cewa ga wannan ya ci karo da wannan al'ada, ana tabbatarwa cewa tafiya akai. Yanzu misali Malam Abdullahi, sunanka Abdullahi da mahaifinka yanka maka rago da shi, amma yanzu nan sai wani ƙaramin yaro ya zo wuciya sai ce Abdullahi barka da aiki, sunanka ne shi aka yanka maka kuma shi ake so a kira ka da shi, amma aka ɗan ji wani wannan yaron kamar bai da tarbiyya, amma ya ce Baba Abdullahi ko Malam Abdullahi ko baban wane, sai ka ji ka ji daɗi a ranka.
Sunana Afnan Suleiman Takai. Da akwai tarbiyya, akwai kunya da kawaici. Yanzu babu tarbiyya, babu kunya, babu kawaici. Kowa babba ne. Rayuwa ta koma babu babba, babu yaro, babu mai ganin kima da darajar juna. A da an haife ka a gidanku, kaga uwarka tana jin kunyan ubanka, ubanka yana girmama uwarka. An nuna maka akwai babba, akwai yaro daidai da ciki ɗayanka, na sama da kai baka kiran sunansa, na ƙasa da kai ba sa kiran sunanka. Yanzu ko da bambanci, ba haka ba ne. Mun ɗauko al'adun da ba namu ba, mun ɗora ma kanmu abin da Allah bai ɗora mana ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗora mana ba. An saki turban ma musulunci.
Ina ganin shi alkunya tsakanin mata da miji yakan ƙara danƙon soyayya ne, ko dai idan mace ta kira sunan nashi ganza mudi, wataƙila hakan ya fi ƙara soyayya tsakaninsu?
Ina ma za a haɗa? Ai ko ɗan da ka haifa ne kake girmama shi, zai riƙa maka wani biyayya na musamman, bare wanda kake ƙarƙashinsa ya ajiye ka, ya baka ci da sha da sutura da ɗakin kwana, ya kula da lafiyanka, ya kiyaye da rayuwanka. A gaskiya ba a yin daidai. Kunya na da kyau. Gaskiya dai ba kunya a gaban na gaba da kai, ko iyaye ko kakanni ko inda suka girme ka ko abokan iyayenka. Ya kamata ka riƙa jin nauyinsu da kunyansu kamar yadda kake jin nauyin iyayenka. Girmama na gaba bin Allah yana da kyau. Kunya abu ne mai kyau. Duk mutumin ma da bai da kunya bai da imani. Ya kamata mu gyara.
Sunana Alguro Ibrahim. Da dai ka kamar ƙasar Hausa kusan zirye ne tsakanin Hausawa ne da Fulani da Bare-bari. To sai ga irin wannan ɓangaren za ga irin al'adunmu iri iri. To yanzu kuwa irin manyan-manyan biranen mu kamar nan Kaduna, irin su Sokoto, Kano, Funtuwa, Zaria, irin suka ga ina. To yanzu duk inda ka je zaka iske biranen suna ɗauke da ƙabilu daban-daban, wanda su a wurin su irin wannan al'ada tamu ba wai wani abu ne na alkunya da girmama mutum ba. Su suna ganin kamar wani abu ne wanda ke su normal ne a rayuwarsu. Mu kuma irin wani abubuwan ba daidai yake ba, ba normal ba ne a rayuwar, abu normal ne.
To yanzu kaga an yana irin wannan rayuwa, ai kaga dole ne a samu wannan cakuɗe ɗaya wanda mace bata je, ya kamata mace, mu dama mace ba ta kiran mijinta. To yanzu idan ana zaune da wasu kabilun, za ga an kira sunan wata kabila ta kira sunan mijinta. To irin wannan tun da ake zama da madaukin kanwa, to sai a waye gari irin wannan zama da madaukin kanwa, sai ga an waye gari ita ma wannan tana koyo, tana jin ana kiran, kuma tana kiran ɗanta ba tare da wani abu ba. Wanda Bahaushe ko bai latana ko Babarbariya duk ba su saba da irin wannan ba a arewacin Najeriya. Ba mu saba da irin wannan, sauran kabilun mu duk ba su saba da irin wannan. Kowace irin kabila ce ma a arewacin Najeriya, ba wa Bahaushe ba.
To da fatan dai waɗanda aka yi domin su sun ji. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye. Allah ya kyauta, da fatan dai al'umma aka ce wanda aka yi domin su sun ji. Ni fa Ladan, ko kai in zan kira sunanka sai na ji min wani bambara kwai in ce wa Ladan kawai, sai in ji kawai dai yanayin aiki ne in ce Ladan nan, amma ni gaskiya ko ƙanina ne in kira sunan shi sai in ji ya min wani iri.
kai tsaye Sai ka ji yayi wani iri.
To Allah ya sa dai mu dace.
Ina matasan yanzu da matan yanzu da zaka ga sun kira sunan miji kai tsaye, ko kuma sunan 'ya'yansu na fari, ko kuma an sa sunan mahaifi ko mahaifiya kaga an kira shi wannan gatsai. Wannan dai izina ne a gare mu.